Assalam famille, wannan bidiyon ta 'yan uwanmu ce 'yan Nijar matasa na Libya. Wannan bidiyon ba ta kowa ba ce ba, illa matasanmu na Libya. Yau da su za a fara. Matasanmu na Libya, Ubangiji Allah muku albarka. Ga wanda kuke tsaye dangance da ƙasanmu, duk wani abu da zai zuwa za ku mai da aikin ku gefe, ku ci ƙasa. Duk wani abu da zai taso, in ana so a ga kun shan ido a taɓa ƙasar ku. Da haka wanga bidiyon ta yau na zamana ne zan yi ta saboda in hura muku ita dan ba ku ƙarfin gwiwa da cewa ku riƙe ƙasarku, ku ci gaba da duk wani abu da zai zuwa. In dai na ƙasarku ne, kada ku yi ƙasa biyu, wanda kuka saba ku ci gaba da yi. Na biyu, muna alfahari da ku, ba ku tsaya ba kuka zama ragwagi, a'a, tahiya kuka yi neman haɗa kai. Da haka, insha Allahu ta'ala, duk wani abu da za ku fuskanta a can inda kuke, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu yi magana, za mu ɗauki kukan mu kai mu nemi alfarma duk inda ya dace, don ganin cewa an biya muku duk buƙatunku, insha Allahu ta'ala. Wannan mu shine muke iya yi. Duk wani abu da zai zo inda naku ne dangance da ku, insha Allah za mu yi magana, mu kai kukanmu, mu nemi alfarma. Matasan na Libya, Allah ya albarkaci biɗanku, Allah ya tsare mana ku, ya maido mana ku gida lahiya, ku zo mu gina ƙasa tare da mu da ku. Taken sabon salo shine Niger tamu ce. Niger tamu ce. Famille, ba mu da abin da ya wuce mana Niger. La lutte continue, la famille.
Christopher Musa, ina makaman nan da ka shirya tsaf da su, ka yi jiran umarni kawai da ka yaƙi Nijar? A awa 6 ka ce, don ubanka, yau kai kake da bakin da kake hitowa en public kana ce ma mutane 'yan ƙasa kowa shi kare kanshi, kai baka iya yaƙi, don ubanka Salamatu ta kai saza ne, don ubanka ka cire kakin nan. Ba kakin ma ɗan iska, shegu 'yan buro ba 'yan iska. Kuna cin uwayenku. Shege, kana shugaban sojoji ka zo kana ga magana. Usman A. Adam, kai mai zagin sojojinmu, kana cin uwarka. Zo ga abin da shugaban sojojin ku ya faɗi. Ɗan iska, saurara ka ga abin da ya faɗi nan, karanta dan ubanka ɗan daƙiƙiya. Shege ɗan iska, kai wallahi lattizanan na arewa, wallahi muna muku wunin nabi da ku tare wayannan ɗiyan banza yaran nan. Wallahi, wallahi, in muka tashi rama kanku za mu rama. Ku tare ɗiyanku. Ku tare ɗiyanku. An yi na farko kun zo kun shiga kun yi kane kane kun ce ba da sanin ku ba. Ku tare wa ɗiyanku, mun haɗa muku. Kai Christopher Musa, na kirta ma uwarka da kai da wannan Nuhu Ribadu dan mai rubuta ma uwar shi, amma da ku Usman da kai da Rara duk na rara kama uwayenku. Kun ci uwa ku, Alhikima ya ci uwarka da tsaye a Usman ɗan iska shege. Ga shugaban sojojin ku na ɗan wanga ɗan buru uban general, Allah na hishi zama general na ƙwarai, dan ubanka mace ta kai, kai baka iya yaki. Shege, kana gari kana saranda dan ubanka shege ɗan iska, ka cire kakin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ‘Yan uwa, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah. Ina nema ai partagen bidiyon nan, hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa, kuma ina sa duk bidiyo muka zo kai sauran gani shi. ‘Yan uwa, idan ba ku mance ba, godiya ta muka zo mu yi muku. Eh, ma ba ya ce mun ci godiya ta muke yi. To shine alhamdulillah. A lokacin da aka yi wannan coup d'État ta Niger, mun shiga matsaloli da yawa. Waɗanda ko da yaushe muka hito muka yi bidiyo muna ce mu talakawa mu, mu daure. Mu taru mu daure. Shugaban ƙasa ya ce duk ɗan Niger ya zama soji. Kowane ɗan Niger ya zama soji. Ba soja mai bindiga ba kawai ne a soja, kai ma matsayinka ya kamata ka zama soja. In ka daure akan ƙasarka, kai ma soja ne. Duk gudunmuwa da ka iya kawowa akan ƙasarka, ta kuɗi ce, ta wani idée ce, ta mice ce, ya dai ce, kowa ya ka tashi gudunmawa. Kuma alhamdulillahi, 'yan Nijar da yawa suka karɓi kiran shugaban ƙasa. To alhamdulillah, yau mun ga abubuwa da yawa suna ta bayyana na alheri, shine ya samu hito muka gai. Kun sani a lokacin faɗa biyu ne ta rabu. Akwai masu faɗa akan ƙasarsu, akwai waɗanda ga faɗa contraire da haka. To Allah Ubangiji ya sa an ce mai gaskiya ko da yaushe yana samun gaskiya shi. Yau suwa suka ci nasara? Wanda duk yayi tsayin a faɗan nan akan ƙasa tai, to suna suka yi nasara. Kun gani yau Allah ya ɓadda mana wasu su da yawa maƙiya ƙasa da masu rubuce-rubuce da masu bidiyo da masu ƙyahorar kujera. Ka tai ka zama bisa ƙyahorar kujera, ka ci ka ƙoshi, ka to kai ta bidiyo kana ɗauka shirin ƙasarka kana yaɗa ga duniya. Allah ya muna maganin su, suna ina yau?
Masu rubuce-rubuce akan Nijar, an yi attaque waje kaza, an yi kaza. Gwamnati talaka na ganin zahiri na yau talaka gani. Yau mun imani da cewa abubuwa da yawa da gwamnatin Nijar ya ɗauki alƙawarin zai suna ga bayyana insha Allah. Na farko ku dibo yanzu mu komo ga matsala ta abinci. A bara wannan lokacin kaka muke, ya muke sayan abinci? A buhu jikka 40 baka samu. Yanzu yau gashi a jikka 21 sai ka samu buhun hatsi ko na masara. Shinkafa ita ba magana ake yi ba. Ga ta nan mangajin ne da yawa. A lokacin da gwamnati ya ɗauki decision kin cewa ba a hita da abinci a Nijar, muka zo muka ce wannan dokar ta yi daidai da a yi ta. Mutane suka yi ta zage mu a comment, ana ta zage, wasu su kirawo ma ga waya su zage ka. Muka ce talakawa ku daure ku yi haƙuri, wannan dokar insha Allahu ita ce mahi mahimmanci a Nijar, kuma wannan doka ce wadda za ta unhwanin talaka. Yau kaka muke, yan kasuwa ba irin abin da ba su gayi ba, wasu an hana musu ya tara abinci. Yau ina ya talakan Nijar ya isa kuka akan abinci wanda kan noma kana da shi, in ma ya ƙare za ka samu ka sai shi da sauƙi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk faɗar da za a yi, faɗa ta abinci ita ce babbar faɗa, kuma wannan hanyar da gwamnati ta ɗauka ita ce hanya mahi mahimmanci. A yi faɗa tsadar abinci ta ƙare a Nijar. Idan tsadar abinci ta ƙare a Nijar, talaka ya gani a zahirance, ba wai a siyasance ba. A siyasance idan aka hito aka ce an ba da prix modéré, aka ce ana sai da kwano dala 100, a zahirance za a sai da jikka ko kuma 150. To an hito da wannan wurin. Yanzu a zahirance na aka aiki. Idan baka yarda da telen ba, an kawaɗi ga tele baka yarda ba, za ka ga ƙauyen da an ka waɗin za su hito ga waya su gaya maka. Idan baka yarda da maganar tele ba, za ka yarda da maganar ƙauyen da sun ka ba don aka ba da. Yau duk labarun da muka ji ai ba ga tele kawai muke sauraron shi ba. Ƙauyen suna ga hitowa su yi godiya. Dan haka talaka, wannan dama ce mun gaji da gai. Talakan Nijar, wannan dama ce Allah ya baka. Idan haka bari ta kubuce maka, wallahi sai ka inda ka sani. Dan haka mu daure, idan muka ga abun da mu yarda da shi kamar yadda ake gai nan, mu bar gajiya, mu je mu gaya ma iko. Gaya ma iko kala kala na jama'a. Idan abun da ake son aji yanzu a ce an ji ɗan ta'adda suna ta tun da nesa, idan aka ji shigo su tun da nesa, to a lokacin a daidai waɗanda aka gaba ai ta kira ana gai gaba kahin da za su shigowa, sannan gwamnati na da labarin shigowar su. Ba sai sun zo ga gari ba sai a ce a samu a tai a kewaye a gaya. Abun yana da matsala, harka tsaro harka ce wadda addo kulalla abubuwa da yawa a cikin ta. Da haka mu ba mu san komai a cikin tsaro ba, amma muna kira ga talakan Nijar ya ƙara daurewa, a dai ci gaba da bara labari. Insha Allah ka faɗi yau ba doka ba, ka faɗi gobe, wata ran insha Allah za a sauraron ka. Saboda idan ta'addanci ya hitar gare mu ya komo ga 'yan ta'adda kawai zai ƙare. To abin da yasa kuka ganin kuka sheƙa ku ku faɗi ba a saurara ba, saura ku ne tare da 'yan ta'adda, ku ne ke tare da su. Wannan abin ko yaushe muka yi bidiyo sai mun gaya muku shi. Dan haka mu kiyaye yan uwa, mu kiyaye su ma insha Allah wannan matsalar za a kawo ƙarshen ta. Tunda kuka ga babban matsala ta abinci an fara zuwa ƙarshen ta, ga wuraren na aiki kuna ta gani kullum kuna ji an buɗe wani usine a Niger, ko yaushe kuna ji an ce an buɗe wani usine a Niger. To idan wayannan usine suka yi yawa, insha Allah matsalar rashin aiki ga matasa ita ma za ta ƙare. Mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a, ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Niger. Da haka ƴan uwa, ka so baka so ba, Niger ce ƙasarka. Ko a maka ko mi ka gina, wallahi Niger ce ƙasarka. Muna ganin ƴan ina masu, akwai wani bawan Allah ban waɗin sunan shi, a lokacin ba wanda ya shi kira ya bidiyo na ɓanna, wai shi mazamni ƙasar Saudiya, yau yana ina? Da masu ƙyafar kujera kawai da gai duk suna ina?